Alhaji Sanusi Balarabe, shugaban ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara. Ga batu na matsalar juyin mulkin Jamhuriyar Nijar, wanda batun har ya nemi ya taɓa alaƙar arewacin Najeriya da Jamhuriyar Nijar ɗin. Me za ka ce a kan wannan batu?
Wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar gaskiya, mu yadda muke da mutanen Nijar kamar wa ne da ƙani. Yan uwanmu ne tun Jamhuriyar Shehu Usman Dan Fodiyo muke tare da su. Turawan Faransa da Ingila suka zo suka raba mu, na Ingila suka mulke mu, su can Faransa suka mulke su. To da haka muna dangantaka da su. Yanzu akalla akwai ƙanina da yake kasuwanci da Nijar, wanda duk sati sai ya shiga Nijar. Kuma transaction ɗinsa har ya kai na biliyoyi da shi da Nijar yanzu. Yanzu ba wannan alaƙar, ba wannan dangantaka. Kaga wannan wata matsala ce ake so a hasada mana ita, wacce za ta shafi dangantakar mu da su, wanda ba daidai ba ne. Kuma abin da 'yan majalisun mu suka yi, sanatocin mu su Kawu Sumaila, magana gaskiya mu talaka a ƙasar mun ji daɗi. Kuma mun yabe su, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
A yau ɗin nan ma na samu labari mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya je can duk Murabus.
Murabus.
Eh, ya je can duk akan a sabunta zumunci, akan a fahimci juna. To ya kamata su fahimce mu, abu da shugabanninmu suke yi ba mu muke talakawa ba. Domin a can muna samun labari an fara cin mutuncin mutanenmu. To kaga kar a ɗauka mu ma a nan mu fara mai da retaliation, saboda shi Bahaushe duk gunda ka taɓa ɗan uwansa shi kamar shi ka taɓa. To ya kamata ku gane cewa ku mutanen Nijar cewa mu bakin ku muke ba, mu mun yarda ku yan uwanmu ne, muna ƙaunar ku 100%. Domin mun san matsayin ku mu a wurin mu, a zuciyarmu kuna da daraja a tare da mu. Dan wallahi tallahi duk da a Najeriya muke da dai mu dangantaka da kudu gwara mu zauna ƙasa ɗaya da ku wallahi. To da haka ku sani ba wai ku ne ba ma so ba, wannan abu ne na gwamnati da shugabanci suke yi, wanda bayan da za a yi da wannan shi ma shugabanci ne na ECOWAS, wanda kaga wannan babban mukami ne da ita Najeriya take shugabanci, wanda Ahmed Bola Tinubu yake shugabanci. Babban position ne shi ma ba za mu raina mai wannan position ɗin nasa ba. Duk wani abu da zai iya nuna yana tare da sauran ƙasashe na ECOWAS dole ya yi. Amma mu ku sani mu Hausawa da muke Northern Najeriya ba ma ƙin ku. Wallahi muna tare da ku 100%. Kuma a jiya ma sai da wata hira cewa ni kun burge ni da kuka goyi bayan juyin mulkin ku, duk ƙasa kun haɗa kai. To mu wannan shi yake burge mu da ku, kuma shi yake sa muke yabon ku. Amma gaskiya nan magana da na samu labari cewa kun fara harassing ɗin 'yan Najeriya, to magana gaskiya ba dai ba ne, ya kamata ku daina. Saboda kun fara mu ma nan talakawa mu na ƙasa muka yi taking over, shikenan za a zama an shiga cikin hayaniya. Amma ku yi Allah ku yi annabi, mu 'yan Northern Najeriya muna tare da ku 100%. Ku 'yan uwanmu ne, ba za mu bari ƙasar mu ta yaƙi da ku ba. Kuma duk abin da muka yi sanatocinmu suna tare da mu talakawa, sun je sun zauna sun gaya wa majalisa, sun gaya shugaban ƙasa, su duk ba su yarda wannan yaƙi ba. To kun ga wannan shi muke so mu na mu haɗa kanmu mu ma da ku. Ba ku zo ku kawo wani abu da zai sa ɓata mana rai ya harzuƙa mu ba. Wanda yanzu misali ba wai raina ku nake ba, amma Nijar in yaƙi za mu da ku a kwana nawa za mu shige ku? Duk da wannan sojin da kuke ta nuna mana a talabijin. Duk ba gunda za ku kai. Ni ɗin da aka tashe ni ba soja ba ne aka wa bindiga zan ce Nijar da yaƙi. To amma ku zo ku dinga nuna mana wani abu na ba daidai ba, don girman Allah kar ku yi. Mu zauna da ku lafiya, mu yi zumunta da ku, ku yan uwanmu ne, mu yan uwanku ne. Kamata ya a nan in Inyamurai sun kore mu koma Nijar. In a can an kore ku su ku dawo Najeriya, haka ya kamata mu yi da ku. Don Allah don mu haɗa kanmu mu zauna lafiya.
Gashi sun shafe kwanaki da katse musu wuta daga nan Najeriya, wanda akalla kusan kashi 70% na wutar da suke amfani da ita daga nan ɗin take. Misali a wannan gaba me zaka ce dangane da wannan?
Eh, wannan ni ma a ran da na ji an sa a katse ɗin ban ji daɗi ba. Amma na gaya muku a matsayin Ahmed Bola Tinubu na shugaban ECOWAS, dole abun shi ma da zai faranta a ECOWAS daɗi. Dan kusan duk wannan shugabannin namu bayan Turawa ne. Abin da Turawa suka gama shi za su yi, bai sai su ba su da wata idea tasu ko wani ra'ayi irin nasu. Abin da Turawa suka faɗa shi za a yi. Kuma can ai wannan kuɗin abin da aka gaya muku shi aka yi. Ba wai 'yan Nijar ne suke kuɗin ba, an su ne suke so su zo su karɓe abin da Faransa take yi ta yi.
Misali na saƙonka na ƙarshe musamman ga shi shugaban Najeriya Bola Ahmadu Tinubu.
Ina so dai duk abin da zai taka tsantsan ya ji ya sa tsoron Allah a zuciyarsa. Duk abin da zai taka tsantsan ya tuna mu nan Northern Najeriya da Nijar ɗaya ne.
Ko muna godiya.
Masha Allah.